Taskar labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji mataki na uku da musulunci ya ɗauka domin dai kada musulmi su shiga ƙuncin rayuwa. Za kuma ku ji yadda gayu da daɗin kalmar larabci kan sanya wasu iyaye saka wa ‘ya'yansu sunaye marasa ma'ana, da alama kuma tsofaffin al'adu na Malam Bahaushe sun fara dawowa cikin al'umma, har ma kuma sun zamo abin yayi. A daidai lokacin da ake zabga hunturun sanyi a nan arewacin wannan ƙasa, sai gashi daga can ƙasar Saudi Arabia, an ce dai ruwan sama kamar da bakin ƙwarya aka tafka musu. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantina da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Haye akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Aikin Allah ne.
Gwamna mai adalci, mai kishi, mai san sallalla. Ka inganta mana aikin Hizba sai masha Allah.
A madadin mambobin ƙungiyar kwamandojin hukumar Hisba na jihar Kano 44, shugaban ƙungiyar kuma kwamandan Hisba na Tarauni Nasiru Adamu Mai Kaji, da sakataren ƙungiyar kuma kwamandan Hisba na Gwarzo Umar Abdullahi Getso, na taya mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar cika shekaru 62 na alkhairi a duniya, tare da mika saƙon barka da shiga sabuwar shekara ta 2025 ga gwamnan da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, har ma da shugaban majalisar dokokin Kano Right Honorable Jibril Ismail Falgore, da fatan Allah ya sa mun shiga a sa'a. Sanarwa daga mai magana da yawun ƙungiyar kwamandojin Hisba na Kano kuma kwamandan Hisba na karamar hukumar birni Hamidan Tanko Alasaka.
Hizba aikin Allah ne, aikin manzan Allah ne, aikin bayin Allah ne, mu sojojin musulunci.
To madalla. Masauraro, kamar kullum, Baraya Mami ya yi labulen shirin da rahotonmu na guzaron gobe alkiyama, inda a yau za ku ji mataki na uku da musulunci ya ɗauka domin dai kada musulmi su shiga ƙuncin rayuwa. Malam Ɗayyabu, gare ka.
Wannan mataki na uku shine ka tsaya iyaka gumanka, wato halaliyarka a sana'ar da ka zaɓawa kanka, domin idan ka tsaya iyaka gumanka abin da ka samu zai albarka, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karɓi dukiya ta haƙƙinsa za a sa masa albarka a cikinta, wanda kuma ya karɓi dukiya da ba ta haƙƙinsa ba, wato ba gumansa ba, to misalinsa kamar misalin mai cin abinci ne baya ƙoshi. Allah ka sa mu san tara dukiya ba ta gumanka ba baya bari ta yi albarka, kuma mu gane bambancin yawa da albarka, domin yawa shine 'ya'yan da kariya take haifa su zo 10 ko 20, amma a gari a ce ka nemo garken karnuka ka nema ka rasa. Amma idan aka zo kuma wajen albarka shine misalin 'ya'yan da tinkiya ko akuya ko saniya ko raƙuma take haifa, galibi ɗaya suke haifa ko biyu, a yi tsire da naman, a yi balangu, a yi suna, a yi sadaka, a yi abubuwa iri-iri da su, kuma kullum shi su ake yankawa a naman miya, amma sun kasa ƙarewa, kuma ko ina ka je ga garkensu, saboda albarka ta shiga cikinsu ba yawa ba. A ƙarshe dai, wanda duk ya ƙi neman albarka ya daka ta neman yawa, watsewa abin da ya tara zai yi ya tsiyace. Domin mu riƙa tsayawa iyaka gumunmu, dukiyarmu tana yi mana albarka domin mu fita daga cikin ƙuncin rayuwa. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku mataki na huɗu da musulunci ya ɗauka domin kada musulmi su shiga ƙuncin rayuwa. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To an gaida malam, Allah kuma ya ba da lada. Daga rahoton na gudurin gobe alkiyama, masu sauraro, al'adar ranar ƙauyawa da a yanzu wasu daga cikin amare ke ɗabbaƙa ta a matsayin ranar shagulgulan biki, yanzu haka dai ta fara karɓuwa a tsakanin mata 'yan ƙwalisa. To ko shin sun san asalin wannan rana ta ƙauyawa? Wakiliyar Taska Fatima Ibrahim Gyaɗe-gyaɗe na da ci gaban rahoton wannan al'ada.
Ni kuma nakan zagaya na ɗau tallan ƙosai, da rana na ɗau daddawa mu tafi tare da hansai, da yamma na ɗau allo karatu na sosai, fagen ilimin boko fa ban san komai ba.
Ranar ƙauyawan dai ta samo asali ne daga mutanen karkara, inda suke gudanar da ita a duk mako, sannan kuma za ka tarar da kayan siye da siyarwa a kasuwar. Wannan al'adar ce mutanenmu na birni suka yi kwaikwayonta don gabatar da ita a mafi yawan shagulgulan aure, don ƙara wa biki armashi. Ƙauyawan ita ce abu mafi gaba a shagulgulan auren yanzu, inda amarya da ƙawayenta za su yi shiga irin ta wasu matan ƙauyen, tamkar ba mutanen da suke rayuwa a birni ba. Zani daban, taguwa daban, kallabin shi ma daban. Hakanan za ka gansu zazzaune a kan kujerar mata ta tsakar gida, kowacce da abin da ta kasa domin abokan ango su siya. Mai ɗan wake, mai shashshaka, ɗan bagalaje, goruba, taura da rake, haka zalika mai koko da ƙosai ma ba a barta a baya ba. Hakan ce ta sa Taska ta tuntuɓi wata amarya a nan birnin Kano don jin ko ita ma ta ware ranar ƙauyawan a shagalin bikinta.
Ni na ce ma na haƙura da kowane ma event, kawai a yi ƙauyawa, saboda ni ai yana daga cikin abu ne na al'ada da aka dawo da shi, yana daga cikin abin da nake so.
Khadija ɗaya ce daga cikin ƙawayen amarya wadda ta shaida wa Taska cewa bikin yanzu idan aka ce da ƙauyawa sun fi zuwansa.
Yanzu 'yan matan ma ko an ce babu ƙauyawa ba su fiye zuwa ba, amma ana cewa da akwai ƙauyawa kowa za ta zo ta ba da kuɗin zaninta a yi su riga komai da komai dai na al'adar Bahaushe dai a saka dai.
Wani ango kuwa da yake shirin angwancewa cewa yayi abin yana lale marhabin da shi domin daman al'ada ce ta Malam Bahaushe.
Ƙauyawa yanzu aka fara shi. Dan ina gani ƙauyawa na ma biyu za a yi na mata, zan je in gegaje in raƙashe, sannan za a yi nawa, ni da abokaina za mu gegaje mu raƙashe mu cashe, saboda mun tanadi babba manyan riguna ma, zan ce miki ba babbar riga guda ɗaya ba, manyan riguna wanda sun kai kamar ina ga wata 4, 5 ba mu wanke su ba.
Abinka da gwauro wanda in ka je lulluɓa ma ba ta iya kaiwa tsawon ƙafarka. To da su muke lulluɓa saboda su rini su dauɗa sosai, wanda in mun fito lokacin ƙauyawa za mu ba da mamaki. Sannan kuma muna nan muna shirye-shirye akan wasu abubuwan daban ma wanda ba akan ƙauyawan ba, wanda ya danganci al'ada.
Ƙauye muka ɗauko tuna baya shine roƙo, ƙauye garin farin ba za mu manta gida ba. Ba za mu manta gida ba.
Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
To an gaida Fatimatu, sannan kuma da ƙoƙari. Suna dai aka ce linzami, yayin da a da iyaye kan yi nazari da kuma bin littattafan addinin Musulunci wajen raɗawa ‘'ya'yayensu suna. Sai ga shi a halin yanzu an ce iyayen sun shagala da zamani wajen sanya wasu daga cikin ‘'ya'yan nasu sunayen da ko a tarihi babu irinsu. Darƙash. Wakiliyar Taska Rabi'a Halliru Wailari na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Tanko, Audi, Iro, Jummai, Lami, Delu. Waɗannan kaɗan ne daga sunayen da Hausawa kan sanya wa 'ya'yansu a zamanin da, sai dai yanzu sunayen sun canza salo, yanda iyaye kan zaɓo sunaye masu daɗi ko gayu. Wani lokacin takan kai su ga sanya wa 'ya'yansu sunaye marasa ma'ana kamar su Mal'unatu, Saya Ƙulu da Izawaka. Waɗannan kaɗan ne daga sunayen wannan zamanin da iyaye kan kira yaransu da shi. A da, sunayen da iyaye kan sanya wa 'ya'yansu sunayen annabawa ko sahabbai ko mashahuran malaman musulunci. Taska ta tuntuɓi wani malami a nan Kano don jin kowane irin sunaye ya kamata su dinga sanya wa yaransu. Kasancewar sunan yana tasirantuwa da halin wanda aka sanyawa.
Yan uwa, ina yi wa kaina nasiha da kuma ku, mu sani ‘ya'yanmu suna da haƙƙi a kanmu kamar yadda mu ma muke da haƙƙi a kan ‘ya'yanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga cikin haƙƙin ‘ya'ya akan iyaye na matakin farko, in za ka auri wacce za ta haife shi, ka zaɓo uwa mai asali. Sannan idan an haife shi, mataki na biyu haƙƙinsa a kanka, ka zaɓa masa suna mai daɗi mai ma'ana. Mataki na uku haƙƙinsa a kanka shine ka ilmantar da shi, ka sa shi a makaranta, in ya balaga kuma kai masa aure. Duba da wannan, yan uwa musulmi, musamman abin da ya shafi sunaye, muna kuskure ƙwarai da gaske. Da yawa daga cikin al'umma sai kawai su tsinci suna babu ma'ana, babu asali, ba komai, kawai mutum sai ya ji suna sai ya sa wa ɗansa. Wani sunan ma inda za a fassara maka ji sai ka ji bai ma dace a sa ba. Domin wani sunan, misali, na taɓa samun sunan da aka sa wa yarinya Mal'unatu. Mal'unatu ma'ana tsinan na ko abar tsinewa. To da yawa irin waɗannan sunayen, wasu kawai kalma ta Larabci za su ɗauka, sun ɗauka suna ne sai su sa. Wasu kuma za a ce ai suna ne a Alƙur'ani. To in Alƙur'ani suna ne ya zo Alƙur'ani, mutum ya sa kan ɗansa sunan Fir'auna ma.
To da fatan iyaye za a dinga tuntuɓar malamai da masana don jin sunayen da ya dace a sanya wa yara. Ko kuma iyaye su koma baya don ɗauko sunayen gargajiya masu daɗi da kuma ma'ana. Rabi'a ta Halluru Wailari a Taskar Labarai.
To an gaida Rabi'atu. Ma sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Yawan mutane su ne kasuwa manya ne wasu tarar rumfuna.
A madadin shugaban karamar hukumar Garin Malam, Barista Aminu Salisu Kadawa, na sanar da 'yan kasuwar Kwanar Gafan da duk wani wanda yake kasuwanci ko kuma yake so ya fara kasuwanci a wannan kasuwar cewar za a fara tantance 'yan kasuwa daga ranar Asabar 11 ga watan 1 2025 daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Za a yi wannan tantancewa ne a harabar kasuwar da ke nan Kwanar Gafan. Wannan sanarwa ce a madadin shugaban karamar hukumar Garin Malam a nan jihar Kano, Barista Aminu Salisu Kadawa. Sai kun zo.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci, Da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare. Kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya samu ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
A madadin Majalisar Ƙaramar Hukumar Sumaila, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Faruk Abdu Sumaila.
Na farin cikin mika saƙon taya murna ga mai girma gwamnan Kanawan Dabo, Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa zagayowar ranar haihuwarsa shekaru 62 a duniya masu albarka.
Tabbas, Kanawa na alfahari da zaɓinka a matsayin gwamnan Kano, duba da ayyukan ci gaba da ka samar a birni da karkara.
A fannin inganta lafiya, ilimi, gina tituna da kuma ɗabbaƙa gina gadojin zamani, ga kuma inganta aikin gwamnati da tallafawa ci gaban al'ummar jihar Kano a kowane fanni.
Da fatan Allah ya ƙara wa mai girma gwamnan Kano shekaru masu albarka, ya ci gaba da hidimtawa al'ummar jihar Kano.
Wannan saƙon taya murna ne na cikar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shekaru 62 a duniya daga shugaban ƙaramar hukumar Sumaila, Alhaji Faruku Abdu Sumaila, ta hannun kansilan lafiya Honorable Baban Naira Beta.
Yanzu alhamdulillah, Abba, mun yaba da ayyukan da kake yi, kai rawar gani.
To barkanmu da dawowa. To har yanzu dai shirin yana can ƙasashen waje, inda a nan kuma wata gagarumar gobara mai abin mamaki ce aka ce dai ta ƙone gidaje da motoci masu tarin yawa, har ma da rayukan jama'a da ma kayan amfanin yau da kullum na dubban nairori. Allahu Akbar. Domin jin ko a ina wannan al'amari ya faru, ga wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika.
Gobarar dai da ta afku a garin California, wacce ta ƙi jin magani da taimakon 'yan kwana-kwana, abin ya ci tura, take suka fara cewa jama'a da kowa ya sha da ƙafarsa. Shaidun da suka tsallake rijiya da baya sun bayyana cewa gobarar ta ƙone gidaje ƙurmus a yankuna da dama yayin da take ƙara matsowa zuwa birni. Akalla mutane 300,000 ne aka baiwa umarnin ficewa daga yankin yayin da gobarar ke bunƙasa daga fili mai girman eka 10 zuwa eka 3,000. Tuni hayaƙi ya turnuƙe sama tamkar ana yaƙi, hakan ya sa masana yanayi na garin California ba da shawarar gujewa shaƙar iskar da lamarin ya faru, an kuma fara ba da magunguna da kuma kayayyakin kariya daga cutar kansa wadda masanan suka gano yawan shaƙar hayaƙin kan iya haifar da ita. To fatan Taska a nan, Allah ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To ta Waika, Allah ya kare afkuwar hakan a nan gaba. To anan ma dai daga can ƙasa Saudi Arabia. An ce dai ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ne ya haddasa ambaliyar ruwa mai tsanani a wasu sassan ƙasar ta Saudi Arabia. Lamarin dai an ce ya jawo asarar dukiya mai tarin yawa. Allahu Akbar. Wakilin Taska Manzali Muhammad Hausawa na tafa da ƙarashin wannan labari.
Allah mai yadda ya so, a san da ya so, ga wanda ya so, a kuma inda ya so. Yayin da a nan wasu ke ta rawar ɗari domin shigowar sanyi, sanyin ma da wasu na cewa sai an fita sallar roƙonsa domin taimakawa manoma alkama, sai gashi can kuma a Amurka kuka suke yi, an jefa musu dusar ƙanƙara ta rufe kusan rabin ƙasar Amurka, dusar ƙanƙarar da ta hana jirage tashi da jiragen ƙasa da ma motoci, har ta kai ga rufe makarantu. To baya ga can kuma sai gashi a ƙasa mai tsarki.
Birnin Makkatul Mukarrama. Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunci suna nuna yadda ruwa ya mamaye hanyoyi, lamarin da ya hana jama'a zirga-zirga. A wasu wurare ma har ya shanye motocin jama'a, wanda hakan ya jefa su cikin mawuyacin hali. A unguwar Al'alwali, wasu maza sun yi ƙarfin hali domin ceto wasu yara guda biyu da suka makale sanadiyar zubar ruwan sama. Sun haɗa hannu inda suka ceto su. Wannan bai tsaya nan ba, rahotanni sun bayyana cewa a wasu wuraren gidaje sun rushe a yayin da kayan abinci suka lalace. Ko a birnin Madinatul Munawwara ruwan ma haka aka yi shi da yawa. A birnin Jidda kuwa an samu ruwan sama mai tarin yawa wanda ya jawo kwarara har ya hana tashi da saukar jirage da zirga-zirga a wannan gari. Domin kare ɗalibai daga lamarin, hukumomin Saudiya sun rufe dukkan makarantun ƙasar. Wannan ba shine karin farko da ƙasar ta fuskanci irin wannan yanayi ba. Karar 2011 ma birnin Jidda ya fuskanci haka, a ta 2009 ma haka ambaliyar ruwan ta shafi wasu wurare a ƙasar. Har ila yau a shekara ta 2020 wasu wurare a ƙasar sun fuskanci irin wannan matsalar sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Wasu ma na ganin cewa wannan lamari sai dai a yi addu'a, domin a halin yanzu wurin da ake ganin sahara ne a cikin Saudi Arabia ya fara komawa kore domin yawan zubar ruwan sama da Allah iken zubar a wajen. Ciyayi sun fara fitowa, tsirrai suna yi a wuraren da ake ganin a da ko mai ka shuka ba zai yiwu ba. To haka Allah yake a lamarinsa a duk inda ya so. Allah ka sa mu ga ƙarshen wannan hunturu lami lafiya, Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Allah shi kyauta. Kafin mu je ga rahoton nan na jerin karin maganar nan ta Malam Bahaushe. Yanzu haka shugaban gidan rediyon jihar Kano, Kwamar da Abubakar Adamu Rano, ya jinjina wa ma'aikatan ɗakin Taskar Labarai game da yadda suka shekara cif-cif suna gabatar da shirye-shiryen Taska, cikin bayar da labarurrukan ban mamaki, al'ajabi, har ma da ban tausayi, har ma kuma ya ja hankalin ma'aikata 'yan wucin gadi tare kuma da wani albishir da ya musu.
Kuma ina son gaya muku, ina auna performance ɗin kowa. Duk mutumin da na ba aikin yi, in yana zuwa aiki na sani, in baya zuwa aiki na sani, ni ba ka min ƙara, da kaina nake bibiyar abubuwa na. Kuma za mu ci gaba da baku gudunmawa kamar yadda kuka roƙa. We have volunteer, from volunteer to casual, casual to staff. Taron da muka yi, an roƙi arziki ko idan staff sun motsa ko wasu sun motso, ai wannan is an automatic offer. Akwai wanda Allah zai rabauta da aikin yi na dindindin, wanda ana ba su duk cikin ku za su ce wa'annan sun cancanta. Hakan mun ɗebo casual ɗin ma za ku da an ce sun cancanta, ku zage damtse. Sannan kuma abu na biyu da na ƙarshe zan gaya muku shine, da ni nake assessing da kaina, yanzu assessment na jajircewa aiki ya da hannun shugabanninku. Shugabanninku na Taska su za su ba da report a kanku, za su ba wa daraktan ku na news, shi kuma ya kawo mana recommendation. Kuma a wannan shekarar aikin da muka fara yi na farko mai muhimmanci, wanda za mu ƙirga shi a cikin aikace-aikacen mu da za mu gabatar muna raye wa'adin da Allah ya ba mu akan karagar mulkin, wannan aiki na fara biyan ku e-payment shine aikin mu na farko a wannan shekarar, wanda daga yanzu kowanne kadar in Allah ya yarda in an tashi biyan sa shi ma zai ji alert kamar yadda ma'aikata suke jin alert. Wannan shine babban aiki na farko da muka a wannan shekarar. Muna fatan kuma sannan da hankali mu dinga dora in Allah ya yarda.
To sannu MD, Allah Ubangiji ya baka ikon cika waɗannan alƙawura. Mu ma daga nan muna ƙara addu'ar Ubangiji, ya Allah, ka ƙara ɗaukaka wannan gida na rediyon Kano. Allahu Akbar, mutuwa dai aka ce ƙarar kwana, yanzu haka dai kwana ɗaya tal da rantsar da sabon mai baiwa gwamnan Kano shawara ya koma ga Ubangijinsa mahalicci, wato dai Injiniya Ahmad Ishaq Bunkure. Rahotanni sun tabbatar da cewa Allah ya karɓi rayuwarsa a wannan rana, kwana ɗaya kenan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya rantsar da shi a gidan gwamnati. Kamar da yadda mai magana da yawun gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ya shaida wa ɗakin Taskar Labarai. Sunusi Bature ya ƙara da cewa gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ya nuna kaɗuwa ga rasuwar marigayin, ya kuma bayyana mutuwar tasa a matsayin babban rashi ba ga iyalansa kaɗai ba har ma da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Domin kuwa an bayyana marigayin da cewa mutum ne mai hazaƙa da sanin makamar aiki, wanda kuma jihar Kano za ta daɗe tana amfana daga irin al'amuran da ya gabatar lokacin yana raye. Ya Allah, ka gafarta wa wannan bawan Allah, ka kuma baiwa iyalansa haƙurin wannan rashi da suka yi. Idan tamu ta zo kuma, ya Allah, ka sa mu cika da kyau da imani. Yanzu kuma ga wakiliyar karin magana Yusra Baffa Shu'aibu ta shirya tsaf domin karanto mana wasu daga cikin jerin karin maganar nan ta Malam Bahaushe.
Daga cikin jerin karin maganar nan ta Malam Bahaushe, a wannan makon muna tafi da karin magana kamar haka. Na ɗaya, na san arina wai an saci zanin mahaukaciya. Na biyu, komai lalacewar goma ta fi biyar. Na uku, kowa ya goya kare ya san yadda zai yi da bakinsa. Na huɗu, komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Masu sauraro, a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin masu sauraron mu dangane da koyaya suka fahimci karin maganar. Godiya ta musamman ga Alhaji Aminu Mai Dawa Fage bisa gudunmawarsa wajen zakulo mana jerin karin magana. Yusra Baffa Shaibu a Taskar Labarai.
To an gaida Yusra. Masu sauraro kuma Allah ya bar zumunci. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe, Rulwani Idris Malikar Garu, su ne suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Husain Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.